Ana ji na. Na kusa.
In dai kin karyo layi kwanan layi, to za ki gani da kayan security.
Ta. Kai haka ake ansan baki?
Wai Wai dai waya da muke.
Ba za ka kai ni ciki ba? Gata?
Dama da ke muke waya?
Da ni ce mana.
Ni ba zan
Daddy, what am I seeing?
Indomie.
Thank you.
Akwai farin ciki, akwai nishaɗi, akwai faɗakarwa.
Waye ya gaya miki wato kina da juna biyu?
Wato ya bace ta gani ina ta amai, ina ta amai.
Ƙadiran wa maridan wa alamu hayya.
Ka ji ƙananan hankali. Ka ga kowa sanin me ya faru.
To duk dai ba taimakon juna muka yi ba.
Labari mai tafiya bisa doron fahimta. Wata cakuɗeɗeniya ce ke wanzartuwa cikin wannan gida. Lakabin sunan shirin yana zuwar muku da take kamar haka haka.
Ina koko.
Kuku, kuku.
Bai iya girki ba, sai dai dinga ɓata mana kan abinci da dukiya.
Jigilar ɗaukar nauyin shirin fim ɗin AUK Entertainment.
Bankada.
Buzuzu baki kirin.
A abincin ka ce haɗa-haɗa muke ci.
A garin mahaukata ina ce unguwarku.
Mai hekara.
Kuku.
Tafi security.
Ka kula, na kula.
Sai ai kun buɗe za a higo.
Haka ne.
Sai kun buɗe za a fita. To in kai da wata ran kai za a buɗe ka fita.
Kaka ji ɗan iska, sai kace shi ne mai gidan.
Na san komai. Kuma na ga komai.
To ni ba haka aka gaya ba, aka ce kana fitsarin kwance in bincike ka?
Sha sha kawai.
Haba dan Allah.
Wai me yasa a cikin gidan nan ba munafiki algungumi irin ka ne?
La haula wala. Ha! Chief security. Kai ba san ka da shaye-shaye ba. Me kaka faɗuwa?
Wallahi bacci ne.
Kuku, kuku.
Da ayar Qur'ani ina babbaka ki wallahi.
Wallahi ƙarya ne a ce wani ina da juna biyu.
Dan ga Allah ki ga Allah.
Ki zuwa me yake faruwa?
Mahaukaciya ce.
Ke ba na son renin hankali. Ba za ki faɗa min ba?
Ya za a ce kina gidan miji ya ci da ke ya sha da ke, amma kuma ki yanka mishi albashi?
Wannan ai cin amana ce.
Wacce fatakala ce ke wanzartuwa cikin wannan gidan? Wacce tukunya ce ta yi baki ake ƙoƙarin wankewa? Kuku. Mashiryin shirin Awwal Uba Kwakwatawa. Kuku. Ba da umarninsa Nura Shirin. Kuku, kuku, kuku.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda. Sulhu yakan shiga tsakani in bai ƙare ba. Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda. Sulhu yakan shiga tsakani in bai ƙare ba.
Amana dai guda ce, wasu sun makance, sirri ya kasance, doka ta ƙazance, sammatsi sai a sanna a tantance. Sharrin duniya ce, yarda an amince.
Wane ne?
Inna?
Azumi.
Hajiya Inna.
Azumi. Kin ga wani ikon Allah?
Am Inna.
Wani abu nake saurare a rediyo.
To.
Oh, Allah Ubangiji ka samu dace.
Amin amin Inna.
Allah ya samu cika da imani.
Amin.
Azumi
Am Inna.
ta samu kenan.
Bata samu ba za dai ta samu.
To Ubangiji Allah ya kawo mana mai amfani.
Amin Inna. Allah kuma ya saki zama 'yar jarida.
A'a. Azumi. Ya in zama 'yar jarida kuma? Azumi, kin taɓa ganin ɗan jarida makaho?
To ai ko da ba ido amma akwai baki.
Haka ne, har da kunne ma. Amma dai ai ita jarida ba a yin ta sai kana da ido. Ni kuma kin ga ba ni da ido, Azumi. Ku dai yara na ban maki. Ke Allah Ubangiji ya baki aikin jarida, kin ji?
Na dai ga alama Inna ba kya son wannan harkar.
A'a. Azumi, ku dai yara na ya fi miki. In dai ya samu a je a yi aikin jarida, Azumi.
To shikenan Inna, ni bari na shiga ɗaki.
To Azumi. Allah ya ba da sa'a ki samu aikin jaridan ma.
Amin Inna.
Allah ya ba da sa'a. Ina ma rediyon take ne? Au.
Hai, ni ai wannan sauran ma. Da aka yi, ni ga sai wani abu kiyar.
Na kira ka jiya baka ɗauka ba.
To amma ke ma dai aikin san ba zan ɗauka ba. So kike wai asirin mai toni ne ya ke haka ne wai?
Asirin fa ba zai taɓa tonuwa ba, tunda har yanzu ina cikin tarkon ƙaunanka.
Amma ai ke kin san lokacin da kika kira ni kin tabbatar ba zan ɗauka ba.
Zuciyata ce ta kasa natsuwa, ta kaiwa da kamuwa daga gidanka zuwa ɗakin nan. A lokacin ni tunani nake kana can kana cin amana ta da kai da Hannatu.
Ke? Wani ɗan iska ne yake kiran ki ne?
Abokina ne ya kira ni.
Abokinki? Ke? Daman ke kike cin amana ta, ke zargina da cin amana? Da Allah ba na hanya in wuce.
Kaga ya zaka gaya min haka, ka tsaya ka saurare ni mana.
Ba na buƙatar in saurare ki in ji komai, na san zaki ce ba saurayinki ba ne, da Allah matsa in wuce.
Ba haka zan ce maka ba fa.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salamu. Wace ce?
Ah, Hannatu ce fa inna.
Au. Hannatu.
Na'am, bacci kike yi ne?
San da zuwa.
Yawa, sannu inna.
San da zuwa.
Ina kwana?
Lafiya lau.
Na gajiya. Ko in ce ina yini, ya sanyi?
Ba gajiya. Ya mai gidan?
Lafiya ƙalau.
To madalla.
Dama na tashi daga asibiti ne na ce bari in zo in gaishe ki.
Asibiti kika je?
A dubiya na je fa.
Au. To ya masu jikin?
Da sauƙi.
Ya mai gidan naki?
Lafiyar shi ƙalau, ya ce ma in gaishe ki.
Allah sarki, to ina ansawa, na gode.
Kina ta jin rediyo abinki.
Wallahi, to wani malami ne aka sa yake ta wa'azi akan yara. Mu kuma tunda kin san muna da yara, dole ne za ka tsaya ka nutsu ka saurara.
Ai ba komai inna, insha Allahu zan siyo miki sabon rediyo.
Allah.
Allah in Allah ya yarda.
Amma na gode miki, Allah ya miki albarka. Na gode, na gode, Allah ya miki albarka.
Amin inna.
Kamar muryan Hannatu nake ji ba.
Hannatu kuma? Hannatu ba kika ce?
Yauwa, ni ko inna ina Siyama?
Azumi, Azumi tana ɗaki.
Tana nan tana wannan baccin asarar nata ko?
To, Azumi ai sai a hankali. Wallahi.
Ai ko yanzu zan zo in taso ta ta zo ta ɗaura muku girki don na ga rana ta yi.
Wai, Allah ya sa mu dace. Wannan zuwan naki na yau shine za mu ci fara mu ci gaba. Amma in ba haka ba, ai Azumi yanzu nan kafin ta tashi ta ɗora girkin abincin nan ma, Wallahi sai dai ta haɗa mana da na rana da na dare mu ci sai magariba. Amma tun da kin zo, Allah ya taimake ni.
Allah ya shirye ta.
Wataƙila zan ci abincin da wuri. Amin, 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 amin. Azumi!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Azumi!
Yanzu Siyama, menene abin yi?
Shi nake tunani.
Azumi!
Ki yi tunanin nan da wuri, na shiga uku, na shiga kunya, na shiga uku.
Calm down, calm down.
Wani kuma kin san idan Hannatu ta gani a cikin ɗakin nan akwai matsala ga ya saki wani.
Na sani.
To ki tunani da gaggawa mana, ki da wuri mana.
Tun da kin zo, na yi kiranta kuma bata ji ba, ni zan ɗan kishin gida. Je ki tadda ita a ɗakin.
Shiga bayin nan, ni zan je in fita in kulle kofan, ba zan ma dawo ba har sai ta fita ta bar gida. Shiga mana.
Sannin ki da rashin kyautawa, Siyama.
To, rashin kyautawa mene kuma?
Watan dai ke ba za ki canja wannan halayen naki ba ko?
To Allah ya sa dai ba laifi ne ba.
Laifi ne mana.
Me na yi?
Yanzu kin shiga ɗaki kina ta bacci kin bar inna da yunwa?
Ita ta ce miki tana jin yunwa?
Ko bata faɗa ba na san cewa tana jin yunwa tunda yanzu lokacin kumallo ya wuce.
To ta yi karin kumallo.
Amma dai lokacin na rana ya yi ai. Duk mutumin da ya yi karin kumallo me zai yi idan ba cin abincin rana ba?
To, tambaye ta ki ji ta ci abinci.
Ke dai kawai ki ce kin bar ta da yunwa.
Allah ban bata da yunwa ba.
Yanzu ki haƙura da baccin nan ki zo ki ɗaura muku abinci.
Dan Allah ki bari sai rana ta yi sanyi.
Me za ki yi yanzu da ba za ki iya dafa muku abinci ba?
Bacci bacci nake ji kuma kaina na mun ciwo.
To kanki yana ciwo, kin sha magani?
A'a.
To me yasa?
Inda kuɗi kuma ba maganin.
Zo yanzu ga kuɗi ki karɓa ki siyo maganin ki sha. Gashi 200 ne. Idan kin je kuma da Allah kar ki daɗe. To, kin ji ai me na ce miki?
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda. Sulhu ya kan shiga tsakani in bai ƙare ba.
Azumi!
Ina
Ina za ki?
zan je in karɓo maganin.
Ke kika aike ta?
Magani kawai za ta je ta siyo ta dawo. Ba ta jin daɗi.
To, ko je ki, maza ki dawo.
Ga wani baje gashi kamar ba 'yar musulma.
Na'am?
Ba komai, kwanta inna.
To.
Ba ka ce min za ka zo ba.
Wannan zuwan da na ya bambanta da sauran zuwa da nake wurinki. Mu zauna mu sha hira, mu wasa, mu dariya.
To me ya bambanta su da irin zuwan da kake wurina?
Da bana tare da ke, amma duk abubuwan da kika yi da wanda kike aikatawa, ko bana tare da ke, tamkar a gabana kike aikata su.
Wani abu kamar me?
Duk abubuwan da kike aikatawa.
Wani abin aka ce maka na aikata?
Ko ba a ce min kin aikata ba, ke ma kin san akwai abubuwan da kike aikatawa, kuma abin da kike aikatawa daidai yake da cin amana ta.
Kaga, kai tsaye kawai ka fito ka gaya min cewa kana zargina da ina cin amanarka.
Ba zargi nake ba.
Gaskiya ne kenan kana da tabbaci akan cewa ina cin amanarka.
Wai Hasina, me yasa ke ƙoƙarin haifar da matsala a tarayyar mu da ke ne?
Amanarka ta me na ci?
Kinga, ki gaya min wane saurayi ne ke zuwa wajen ki yanzu?
Ni kuma?
Eh.
Kai ka taɓa ganina da wani saurayi ne?
Ban taɓa ganin ki da wani saurayi ba, amma wanda ya gaya min ya ganki da saurayin ba zai min ƙarya ba.
To wani munafiki ne ya gaya maka?
Ke in kin ɗauke shi munafiki, ni ban ɗauke sa a matsayin munafiki ba.
Yanzu da shi wanda ya gaya maka zaka yadda ko kuma da ni wanda zaka aura zaka yadda?
Siyama, ke ce mace ta farko wadda na yarda da ita 100%, wadda na bata yarda, na bata so da ƙauna, wadda na san ba za ta taɓa cutata ba.
Idan da haka ne kuma bai kamata a ce kana ɗaukan duk wani abin da za a dinga zuwa ana gaya maka ba ba tare da kayi bincike ba.
Haba Siyama.
Ya kamata a ce kayi bincike akan dukkanin abubuwan da ake zuwa ana gaya maka kafin ka dinga yanke hukunci.
To amma me yasa tun farko fa ki nuna min waɗannan baƙaƙen halayen ki ba? Sai da taurukan ƙaunar ki ya kama ni na kasa kucewa, ban san ya zan yi ba.
Lukman.
Na'am Siyama.
Wa ya gaya maka ya gani da saurayi a nan ina zance?
Kinga, ba ruwanki da wanda ya gaya min wannan maganar.
Ya zama dole ka gaya min idan har kana so mu ci gaba da rayuwar mu yanda muke yi.
Wannan ba shi ba ne abin da ya kawo ni. Kawai ni ina so ki gaya min kina da wani saurayi bayan ni ko yaya?
Ni ba ni da wani saurayi da ya wuce kai. Kuma gaskiya dai lallai sai ka gaya min fa wanda ya gaya maka wannan maganar.
Siyama, dan Allah dan Annabi ki bar wannan maganar. Dan soyayya da ke tsakaninmu da ke ki bar wannan maganar.
Na aje ta ba dan ina so ba. Ni barin je aikin da aka yi.
To mu je in taka miki.
Wato dai Siyama babu abin da ta yi a cikin gidan nan. Tun da gashi ɗakin innan namu ma bata gyara shi ba.
Amana dai guda ce, wasu sun makance, sirri ya kasance, doka ta kazance, sammatsi sai a sanna a tantance. Sharrin duniya ce, yarda an amince, ha'inci sai ya bayyana mugun fassara ce. Tarko in ya ƙwace, ƙauna sai a zauce, tashin hankali ashe ba a sauya masa zance. Duk daɗin kwatance ba a yi wa marar ido ba.
Inna? Sannu inna. Kina ɗan shingiɗanki ko?
Hannatu,
Na'am.
kin gama?
Na gama.
To Allah ya miki albarka, kin ji? Allah ya miki albarka, na gode sosai.
Amin inna. Alamu ya nuna inna, Siyama babu abin da take yi a cikin gidan nan.
To, ni azumi.
Saboda ɗakin ki kaca-kaca ba abin da aka gyara, komai a lalace.
To ni dai yau tun da garin Allah ya waye, yau da idona ko in ji motsi. Wallahi ban ji motsin azumi a tsakar gidan nan ba. In ta ga dama ta tashi ta dafa ta ci, in ba ta ga dama ba ta bari.
Hasina, na gaji da ƙaryar da kike yi min. Kullum ki ce min ba kya cikin damuwa. Gashi nan damuwa ta bayyana a fuskar ki ƙarara.
Wallahi mama, wani abu ne ke damuna a cikin zuciya, yake kai komo da kawo, yana damuna sosai mama.
Menene wannan?
Mama, tsakanina da Lukman ne.
Ai dama na gaya miki nace kar ki zafafa.
Mama, ba maganar zafafawa ba.
To me kika yi?
Mafita nake nema. Iyayen shi ba su amince ba. Yanzu ya za a yi mama?
Ki fara tunani yadda za ki ɗau dangana, kuma ki fara koyon rayuwa yadda za ki zauna ki kaɗai.
Kenan babu wata hanya kenan mama sai wannan?
Ni dai ban hangi wata hanya ba, kuma ba zan ce miki ba zai yi ba, saboda kin san komai na Allah ne.
Amana dai guda ce, wasu sun makance, sirri ya
Lukman, mun dace da juna.
Ai na ɗauka ni kaɗai na kula da haka.
To kana nufin kai ma ka kula da hakan ne?
Na kula mana.
Amma me yasa baka gaya min ba?
Kawai kin riga ni ne a fili, ni kuma na riga ki a zuci.
Lukman,
Siyama.
rayuwata gaba ɗaya jin daɗi da yarda da amana ta duk na ɗora su a kanka. Dan Allah kar ka ci amana na.
Kina nufin zan ci amanar ki?
A'a, kawai dai na gaya maka ne.
To wannan buƙatar ta riga ta shiga, sai dai ki nemi wata.
To shikenan, na yarda, na yarda da kai.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda, sulhu ya kan shiga tsakani in bai ƙare ba.
Inna?
Yawwa. A'a. Yaya?
Ina kyautata zaton yadda Siyama ta bar ɗakin nan naki haka ta bar nata ma kaca-kaca.
Ni me zan ce da ita?
Ai halin azumi sai a hankali wallahi tallahi. Baƙar ƙiuya ce da azumi don in gaya miki saboda ta san ba gani nake ba. Duk abin da ta ce min sai in ce mata to.
Wannan hanyar da ta biyo ba mai ɓullewa ba ce. Yawwa ni ko ina plus ɗinki?
Filan ɗin shayi na. Yo yana nan a ɗakinta.
Ha'inci sai ya bayyana mugun fassara ce, tarko in ya ƙwace, ƙauna sai a zauce, tashin hankali ashe ba a sauya masa zance, duk daɗin kwatance ba a yi wa marar ido ba.
Lukman kenan, wa yake kiran ka waya?
Eh, aboki da ne.
Wani abokin naka?
Usman.
Waye Usman to?
Usman mana abokina.
To ai sai ka daga.
Da rabu da shi kawai Siyama.
Okay. Lukman, idan mace ke kiran ka a waya, ka gaya min gaskiya mana.
Haba Siyama. Ai kina nufin zan miki ƙarya kenan?
Ni ban ce ba, amma dai idan mace ke kiran ka a waya akwai matsala.
Dan Allah ki bar wannan magana. Insha Allah ma haka ma za ta faru ba mace bace ba. Ai ba zan miki ƙarya ba.
Amana dai guda ce, wasu sun makance, sirri ya kasance, doka ta kazance, sammatsi sai a sanna a tantance. Sharrin duniya ce, yarda an amince, ha'inci sai ya bayyana mugun fassara ce. Tarko in ya ƙwace, ƙauna sai a zauce, tashin hankali ashe ba a sauya masa zance. Duk daɗin kwatance ba a yi ido ba.
Ko wanke shi ba ta so. Wannan ba boran Aliyu. Aliyu! Wallahi wallahi idan baka fito daga cikin ɗakin nan ba, sai na kunna mana wuta da ni da kai mun mutu a cikin gidan nan.
Lafiya?
Kalau.
Ba zai zama kalau ba.
Saboda?
Wani bakon yanayi ne na ga ya tattara a fuskar ki wanda tunda muka tsaya a nan ban gan shi ba sai yanzu.
Ka share kawai.
Ko da zan share komai ba zan share wannan ba.
Ban san me zan gaya maka ba.
Dan Allah ki gaya min me yake faruwa. Baki ban amsa ba kuma kina za ki tafi.
Kaga, mu yi waya kawai.
Kina nuna min bani da daraja, bani da mutunci. In dai hakan zai sa ki ji daɗi to ki gaya min.
To tunani na yayin kidnapping ina.
Amma da gaske kike ko da wasa?
Da wasa nake.
Wannan yana daga mugun wasa. Gaskiya kar ki saki bana so.
To ayi haƙuri ba zan ƙara ba.
To shikenan.
Zan tafi.
Yanzu kuma sai yaushe?
Sai mun yi waya.
To shikenan.
Amana dai guda ce, wasu sun makance, sirri ya kasance, doka ta kazance, sammatsi sai a sanna a tantance.
Inna, kin ga fa har yanzu Siyama bata dawo ba.
Au, bata dawo ba ne?
Eh wallahi bata dawo ba har yanzu.
A'a, ai azumi kenan ake gaya miki.
Dama ta saba yin hakan ne?
Tab jam. Ai azumi za ta ce da ni nan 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 za ta je. In Allah ya yarda ba zan ganta da wuri ta dawo ba.
To ina take zuwa inna?
Nan nan take ce mun wai nan nan za ta je gidan su Saddiqa. In Allah ya so ya yarda in ta je ta zauna ta dinga kallo. To ni dai ma mantawa nake ma da ita.
To amma inna me take zuwa yi a gidan?
Ta ce mun kallo take zuwa yi.
Kallo kuma?
Eh kallo.
Wannan wani irin shashanci ne? Daga siyo magani sai ta je ta zauna haka?
Mu dai kawai mu ci gaba da yi mata addu'a. Allah ya shirya mana ita.
Gaskiya inna, in dai ta ɗaure a haka akwai babban matsala.
Babba ma ko ba ƙarama ba.
Bata san wan Allah zai haɗa ta da shi ba.
Magana ta kenan da Azumi, kullum gaya mata nake yi. Baki san wanda Allah zai haɗa ki zama da shi ba. Amma wala duk maganar da na yi ta bayan kunnenta take bi tana wucewa. To ya za ka yi da mutum?
Ikon Allah.
Ai ni baki sani ba. Mantawa ne ma muna ta magana. Ta gaya mun, ta ce da ni ta samu wanda za ta aura.
To.
Ta ce za ta kawo min shi.
To Allah Ubangiji ya tabbatar mana da alkhairi.
Amin.
To inna, ni fa tafiya zan yi.
Au, tafiya za ki yi? To, kai na gode miki. Allah Ubangiji ya miki albarka. Kin ji?
To inna,
Allah Ubangiji ya miki albarka. Na gode, na gode sosai.
idan ta dawo, ki turo ta ta karɓa miki abin shan ruwa ko kuma zan turo yaro.
To, Allah sarki, Allah sarki, Allah ya miki albarka. Na gode, Allah Ubangiji ya sa ta dawo din.
Amin inna.
Na gode, na gode sosai. Yau kan an gyara min gidana tas. Na gode. Allah ya kiyaye.
Amana dai guda ce, wasu sun makance. Sirri ya kasance, doka ta kazance, sammatsi sai a sani a tantance. Sharrin duniya ce, yarda an amince, ha'inci sai ya bayyana mugun fassara ce. Tarko in ya ƙwace,
Maza.
Ya ake ciki?
ƙauna sai a zauce.
Gaskiya an dai ji kunya wallahi, maza an faɗo.
Ba za ki gane ba ne ba. Me kuma to abin dariya?
Kai ka bani dariya.
Kina da matsala wallahi Siyama.
Ni ce ma kai.
Da Allah serious ta tafi ko tana nan?
Kai yanzu inda take gaya min ta tafi.
Hankali na har ya kwanta.
Ta tafi hankalinka ya kwanta.
Ke na ga hankalinki bai ma tashi ba Siyama.
Saboda na san ba abin da zai faru.
Hai. Kin san ai in dai matsawar Hannatu tana cikin gidan na hankali na ba zai taɓa kwanciya ba. Sai ta tafi hankali na zai kwanta.
To yanzu dai ta tafi. Sai hankalinka ya kwanta, ina riga kuma?
Ke na ci azaba ba tun da nake ban taɓa shiga ta ni gaskiya ina zuwa gidan nan. Ha. Ki rinƙa gyara ban ɗakin ki.
Daga dai da wuya ta wuya nan aka shiga aka ɓuya.
Na kwashi ɗoyi.
Wane ne?
Ni ce inna.
Au, Azumi.
Na'am inna.
Ina za ki kuma?
Ina za ni?
Yo Azumi na sani ne, abin da ba sani ne ba.
Ba inda za ni, abinci zan ɗora.
Yawwa Azumi, ai gara yawa ɗora mana abincin da wuri. Kin ji ko?
Zan je in nemo kayan da zan siyo abincin ne, kin san dai sai na yi cefanen ko?
To shi kenan.
Amana dai guda ce, wasu.
Aliyu,